June 12, wato 12 ga watan Yuni, ya kasance ranar dimokuraɗiyya kuma ranar hutu a ƙasa Najeriya. Tsohon shugaban Najeriya, Janar Muhammadu Buhari ne ya canza ranar dimokuraɗiyya daga ranar 29 ga watan Mayu zuwa ranar 12 ga watan Yuni domin karrama Moshood MKO Abiola, wanda ya lashe zaɓe na 12 ga watan Yunin shekarar 1993. Kafin rasuwarsa, Abiola ya yi takara a ƙarƙashin jam'iyyar SDP, wato Social Democratic Party, ya kuma fafata da ɗan takarar NRC, wato National Republican Convention, wato Bashir Tofa, da adadin ƙuri'u miliyan 8 da ɗoriya, Bashir Tofa kuma miliyan 5 da ɗoriya. Marigayi Abiola musulmi ne kuma Bayaraben jihar Ogun da ke a kudu maso yammacin ƙasar Najeriya. Abiola ya kasance ɗan kasuwa, ɗan jarida, mawallafi kuma ɗan siyasa. Marigayi Abiola ya fara tsayawa takarar shugaban ƙasa a shekarar 1983, lokacin da aka kifar da gwamnatin farar hula ƙarƙashin shugaba Shehu Shagari, inda Muhammadu Buhari ya maye gurbinsa kuma aka ƙi gudanar da zaɓen. Moshood Abiola ya rasu a ranar 7 ga watan Yuni shekarar 1998 a lokacin da yake fafutukar dawo da mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya. Hakan ya sa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari canja ranar zuwa ranar 12 ga watan Yuni. Ya rasu ya bar yara kimanin 40. Muna addu'ar Allah ya ji ƙanshi ya gafarta masa.